Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Rarara mai bakin kare tarkashi, al'amari na ƙoƙarin zamowa babba ƙaramin al'amari game da batun sabuwar waƙar mawaƙin Najeriya na 'yan siyasa, wato dai Dauda Kahutu Rarara, da ya yi wa shugaban ƙasar Nijar Brigadier Abdurrahman Tchiani, yayin da ya ce Jali motar ƙaya. A halin yanzu ma masu saurare suka gyara zama domin jin shin masu saurare, shin da gaske ne nan shahararriyar fitacciyar mawaƙiyar nan ta 'yan Nijar, wato dai Fati Nijar, shin masu saurare da gaske ne wato dai ita ma ta yi waƙar Rarara mai bakin kare, ko dai masu saurare ba ta yi ba? Masu saurare, a halin yanzu dai sai ku gyara zama domin jin yadda al'amarin yake har ƙarshe. Da ke bisani ma masu saurare za mu yi muku bayanin duk yadda abin ya fara har ya kawo a halin yanzu. Masu saurare, amma kafin nan za mu so idan ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko wanda shi ta mu kada ku yi subscribing tare da mana alamar ƙarar sanarwa domin samun labarukan namu a nan gaba. Ga dai ci gaban rahotannin. Wani da al'amari ne ya faru a jamhuriyar Nijar dai kafin mu kawo muku wannan waƙa. Masu saurare, yanzu dai bari mu ɗan muku bayanai game da abin da yake faruwa a Nijar ɗin bayan da wato dai aka yi juyin mulki a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wasu rahotanni sun bayyana cewa tsakanin mawaƙin Najeriya na 'yan siyasa, wato dai Dauda Kahutu Rarara, da kuma dai tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Muhammad Bazoum, an haɗa harƙalla ce ta ɗanyen man fetur, yayin da tabbas idan har aka yi wannan harka lallai fa wato dai Rarara zai yi gyagije. Kwatsam kuma bayan nan sai gashi an samu labarai kan cewa
shugaban ƙasar Nijar a halin yanzu Brigadier
Abdulrahman Tchiani ya yi juyin mulki a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Hakan ne ya jawo aka ci wata ɗaya, wata biyu, wata uku. Masu saurare dai watanni na shuɗewa, shi kuma wato dai mawaƙin 'yan Najeriya Dauda Kahutu Rarara ya gaji ya gaji ga alamun tabbas fa babu ranar da za a ce a Nijar za a yi zaɓe. Hakan ne ya jawo masu saurare wato dai shi ma a halin yanzu ya ce lallai ko shugaban ƙasar Nijar ya sa ranar da za a zaɓe, ko kuma dai wato dai ya murabus, ko kuma dai idan har ya fara mai waƙa lallai fa shi kansa bai san ranar tsayawa ba. Yayin da masu saurare aka ba shi kwana 20. Kwana 20 na cika daidai sai ga mawaƙin Najeriya wato dai Dauda Kahutu Rarara ya sabuwar waƙa mai sunan Cali Motar Ƙaya. Hakan ne ya jawo wato dai 'yan Nijar da 'yan Najeriya ma suka ci aka Rarara tare da wato dai masa raddi kuma da wannan waƙa da ya yi. Shin masu saurare kuma kan ku kuna goyon bayan cewa wato dai a Nijar masu saurare a dawo yin mulkin farar hula, ko dai masu saurare kun fi so a cigaba da yin mulkin nan na soja? Mu haɗu a sashen namu na comment domin jin irin naku ra'ayoyin masu saurare. Tafiya sama da musamman.